Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka gani, malam bai samu isowa ba saboda wani uzuri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lada na karantar da mu da yake yi da kuma ladan niyyan ganin cewa al'umma mun gyaru baki ɗayan mu. A kwanaki can da bai samu zuwan ba ma dai da ya turo ni, na yi magana kan hadisin mala'ika Jibril, wani ɓangare daga cikin hadisin mala'ika Jibril, wanda in ban manta ba na rufe da wasu daga cikin fa'idojin da nake tunani ya kamata a ce musulmi ya ɗauka daga wannan hadisin, wanda daga ƙarshe nake cewa waɗannan abubuwa guda shida da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kan cewa su ne imani ko kuma su ne ma'anar imani, idan mutum ya riƙe su ya kuma yi iyakan ƙoƙarin shi ya ga cewa ya yi aiki da karantarwansu, to lallai sauran rassa guda 70 da ‘yan kai ɗin, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya kawo Shu'abul Iman 77, za su zama mishi da sauƙi. To cikin magana da na yi, ina ji na kawo wasu baitoci wanda Ibn Jauzi ya hakaito a cikin littafi da ya rubuta, Manaqib na Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda yake nuni da cewa wani ɗalibi ne ya zo wajen Imam Ahmad ɗin yake tambayan shi dangane da baitocin, duk da cewa akwai malamai da suke ganin cewa bai inganta ba, amma maganganun da ke cikin baitocin maganganu ne da ya kamata a ce sun ja hankalinmu har ya kasance mun gyara al'amuranmu. To ya ku ‘yan uwa, Allah mai girma da ɗaukaka ya halicce mu a matsayinmu na ‘yan adam, ya kuma sa mana waɗansu ɗabi'u. Daga cikin ɗabi'un akwai gardama, akwai mantuwa. Lokacin da aka halicci Annabi Adam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a bashi shekara 2. So da aka nuna mishi daga cikin zuri'an shi, sai ga ɗaya daga ciki ya ɗan fi haske, yana da haske a cikin zuri'an nashi. Sai yake tambaya wane ne wannan? Aka ce ɗaya ne daga cikin ‘ya'yanka da zai zo mai suna Annabi Dawud, mai suna Dawud. Sai ce shekara nawa zai yi? Sai aka ce mishi ga shekarun da zai yi. Sai ce to a ɗiba a cikin nashi a bashi. Da aka ɗiba a cikin nashi aka bashi, lokacin da mutuwa ta zo ma Annabi Adam, sai Annabi Adam ya ɗan yi ƙoƙarin gardama da mala'ikan cewa ai ga shekarun da Allah ya ce zan yi, ka kuma zo min a wannan lokaci. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi Adam ya yi mantuwa, don haka zuri'an shi ma za su yi mantuwa. Ya yi gardama, don haka za a samu daga cikin zuri'an shi ma masu gardama. Saboda haka Allah ya halicce mu a matsayin mutane da ke da ɗabi'u na mantuwa da kuma gardama. Wannan gardaman ba a nan duniya kaɗai ba ɗan adam zai so ya yi, hatta ranar gobe kiyama za a samu waɗanda za su so su nuna gardama, to amma sai Allah ya hana su gardama. Saboda me? Saboda babu iko, babu mai mulki a ranar sai Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke razana mutum idan ya hankalci abin da ayar ke nufi, akwai aya da ke cikin Suratul Baqara. Malamai ma suke cewa, malaman tafsiri suke cewa da yawa daga cikin magabata suna ganin cewa ita ce aya ta ƙarshe da Allah ya saukar. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ranar da za a bijiro ma kowa da abin da ya aikata, wa hum la yuzlamun, ba tare da an zalunci kowa ba. Wasu malamai suke cewa wannan ayar ita ce ayar ƙarshe da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa manzon shi, bayan ita ba a sake saukar da wata aya ba, kuma mafi yawancin malaman abin da suka fi karkata kenan. Kuma gaskiya idan muka yi la'akari da abin da ayar ke faɗa, abin da Allah Maɗaukakin sarki yake karantar da mu a wannan ayar, Cewa aya ce mai matuƙar girma, ko da ba ita bace ta ƙarshe, ya kamata kullum mu riƙa tuna ayar. Allah cewa ya fa ku ji tsoron ranar da za ku koma ga Ubangijinku, a bijiro muku ayyukanku gabaki ɗaya ba tare da an zalunci kowa ba. Saboda haka ba zalunci. Don haka ba mu isa mu yi gardama ba a bisa ayyukan da za mu yi ko da muke aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana duk abin da mutum ya aikata daidai da ƙwayan zarra zai ganta ranar tashin alkiyama. Ba mu isa mu ce ba mu yi ba, saboda me? Saboda akwai shaidu da Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana. Shaidun da ba lallai ba ne ma mu san iyakansu, suna da yawa. Amma Ƙur'ani da hadisai sun kawo mana waɗannan shaidun ga mai hankali. To a kansu nake so in ɗan tunasar da kaina da mu baki ɗaya, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu. Ya ku ƴan uwa, duk abin da mutum yake yi a duniyar nan, ya san cewa ba zai dawwama ba. Inda a ce ana dawwama, to da watakila ba mu raye, ko kuma da watakila yanzu inda muke zaune nan ma ba mu isa mu zauna ba saboda an cika. Waɗanda kuma suka fi mu girman jiki da ƙarfi su za su zauna a wajen. Wataƙila ma kashe mu za a yi in ma an haife mu kenan. Saboda haka ba dawwama. To tunda ba dawwama kuma akwai makoma. In kuma akwai makoma, to lallai akwai dalilin da ya sa muke nan. To kai a matsayinka na musulmi, sai Allah maɗaukakin sarki ya sauwaƙe maka, ya faɗa maka dalilin da ya sa ya kawo ka duniya. Yake cewa ban halicci aljannu da mutane ba face sai don su bauta min. Don haka bauta ita ce dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka, ya halicce ni. To wannan ke nuna mana cewa duk abin da za mu yi, duk abin da muke yi yana da implication. Kamar yadda Turawa ke cewa ne, duk da maganar Sayyidina Umar ne, wai "With responsibility comes accountability." Duk lokacin da aka ɗaura maka wata nauyi, duk lokacin da kake da nauyi a wuyanka, to tabbas za ka ba da account akan abin. Saboda haka yadda muke rayuwa, daidai da minti ɗaya ko sakan ɗaya da muke tunani, Allah Maɗaukakin sarki ba zai bar mu ba face sai ya tambaye mu. Allah ya gaya mana ai, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Shi yasa wasu malamai suke cewa to idan haka ne, kuma Allah ma ya gaya mana thumma latus'alunna, ko tabbas za mu tambaye su a bisa me? A bisa duk wata ni'ima da aka mana. Don haka minti ɗaya, sakan ɗaya, nano sakan da muke tunani, wallahi Allah zai tambaye mu. To ka shirya ansan da zaka bayar? Shi yasa malamai suke cewa to duk abin da zaka yi yana da implication, ko ya zama domin ka ko kuma ya ba da shaida a kanka. To wani ka shirya, wani na shirya, wani muka shirya. To kai a matsayinka na musulmi, wallahi kominka na da sauƙi idan ka hankalta ka kuma yi amfani da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin babu abin da za ka yi face wannan abin zai iya zama sanadiyyar tsira a gare ka ranar gobe kiyama. Daidai da takawa da za ka yi ka je wani waje don biyan buƙatarka, in dai kai yadda karantarwan addini ya ce, to wallahi ka huta, dan lada ne a gare ka. In kuma kai akasin hakan, to kai a matsayinka na musulmi ya kamata ka san cewa Allah ya rantse sai ya tambaye ka a bisa duk ni'ima da ya maka. Don haka sai mu hankalta, mu kuma yi ƙoƙari mu ci moriyar dama da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu na ni'imomi. Wani malami yake cewa babu abin takaici a ɗan adam, a tattare da ɗan adam, face sai idan zai saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Domin a lokacin da ɗan adam zai saba wa Allah Maɗaukakin sarki, yana amfani da ni'imomi ne wanda ba su da iyaka wajen saba ma Allah. Na farko dai Allah ya baka hankali, ya hana wani hankali. In baka da hankali ba lallai ba ne ka iya saba ma Allah. Dan shi mahaukaci ma an ɗauke mishi alƙalami. Saboda haka bai da wani alhaki. Amma kai da hankalinka, ni da hankalina. Ya ce to idan bawa zai saba ma Allah, abin haushi shine abin takaici, sai ka ga da gabbai da kuma sauran ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi yake saba ma Allah.
Wani abu da ya dace mu yi face mu bauta wa Allah. Daidai da dariya da za ka yi, za ka iya maida shi abin lada. Dan idan muka ce ibada da Allah maɗaukin sarki ya ce, bauta da Allah ya ce ya halicce mu mu yi, su ne waɗannan salloli da muke, ba mu ma kanmu adalci ba ma ai. So nawa kai sallah a yau? So biyar, wataƙila ka haɗa da nafilfilu, ka ɗan ƙara yawansu. Mun dai san ba azumi ran Juma'a, sai dai in ta kama. Saboda haka ba ka yi azumi ba. To kaga a cikin waɗannan abubuwa biyar da aka gina musulunci a kai, akwai da yawa wanda ba ka yi ba ma. Dan ba lallai ba ne ka ba da zakka. Yau kuma ba ranar Arfa ba ne, saboda haka baka isa ka ce mun ka yi aikin hajji ba. Kuma ba azumi Juma'a. To ka dai yi sallah kuma ka yi kalmar shahada. To sauran ukun fa? Idan Allah ya ce ya halicce mu dan mu bauta mishi ne, in kuma mun ce waɗannan su ne bauta, to mu ma kanmu adalci yau? Ga abubuwa biyar da aka gina musulunci a kai, a ciki guda biyu muka iya yi. Mun yi adalci? Ba mu yi ba. To shi yasa kai musulmi, komi da kake yi yana da sharaɗi. In ko ka bi sharaɗin nan, to ibada ne a gare ka. To ranar gobe kiyama, domin yanke hanzari ma ɗan adam, sai Allah ya sa waɗansu abubuwa za su ba da shaida. Suna nan da yawa kamar yadda na faɗa mana, zan dai kawo kaɗan daga ciki. Na farko, dukkaninmu mun haddace suratul Zalzala ko? Allah maɗaukin sarki yake cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Allah ya ce lokacin da za a yi girgizan ƙasa, za ta girgiza girgizanta, ta fitar da nauye-nauyenta. A lokacin sai mutum ya fara tunani, wai lafiya, me ke damun wannan ƙasar, me ya faru? To a ranar za ta ba da labarinta, saboda Ubangijinta ya mata umarni. Sahabbai suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karanta musu wannan, sai yake tambayar su, kun san menene labarinta? Sai suke cewa a'a. Hadisin Abu Huraira, Imam Ahmad da wani shi da wasu shi masu rawaito hadisin. Sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon shi su suka fi kowa sani. Humility na sahabbai, ko da sun sani ba su faɗa ba, ballantana ma ba su sani ba. Abu ne da ya shafi gaibi. Suka ce Allah da manzon shi su suka fi sani. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da aka yi akan ta za ta ba da labari a ranar. Yanzu wannan ƙura, watakila wanda suka yi fakin a can ta can na ajiye mota, waɗanda suka yi fakin can akwai ƙura. Ka yi ƙoƙari ka shigo masallaci, to wannan ƙuran da ke tashi kana ƙoƙarin kakkaɓewa, ranar gobe kiyama shaida zai bayar kan cewa ka shigo masallaci, ka yi hanyar masallaci, ni kuma ina ƙoƙarin ma in hau jikin shi. Duk taku da za ka yi, duk inda za ka taka, zai ba da shaida ranar gobe kiyama kan cewa ka taka. To sai ka tambayi kanka, alheri ne ko sharri? Yadda muke tuƙa motocinmu muke zuwa wurare daban-daban, haka wuraren nan za su ba da shaida. Malamai suke cewa ɗaya daga cikin dalilai da ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam ma idan ya yi sallan farilla yake canza waje kenan zai nafila, ko kuma in ya je masallacin idi ya bi nan hanyar, in zai koma sai ya bi wata hanya. Domin me? Domin ranar gobe kiyama wurare da yawa su ba da shaida kan cewa ya yi aikin kirki a wajen. Akwai wani bawan Allah magabaci, ana ce mishi Fudail ibn Iyad. Fudail bin Iyad babban malami ne. Babu yadda za a yi ka karanta littafi na tafsiri face sai ka zo inda za ka ji ana magana kan Fudail bin Iyad, wasu ra'ayoyi nashi ko kuma wasu abubuwa da ya yi. Mutum ne mutum na ƙwarai wanda duniyar musulunci ta ba da shaida, babu wanda zai rubuta littafin tarihin musulunci face sai ya sa sunan Fudail bin Iyad. In ko baka ga sunan ba, to lallai da sauran littafin. To ba a rana ɗaya ya zama Fudail bin Iyad ba. Malamai suke cewa tun farko ma ainihin shi ɓarawo ne, ɗan fashi ne. Ɗan fashi ne, wata rana ya kama hanya zai je ya saba ma Allah da daddare.
Shin wai lokaci bai yi ba ne ga waɗanda suke ikirarin cewa sun yi imani, zukatansu ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki? Da ya ji wannan ayar, kawai sai ta shige shi. Wallahi mutum ko yana laifi, in dai akwai burbushin imani a tattare da shi, in yana fahimtar Alƙur'ani, dole in an karanta wasu ayoyin ya ji zuciyar shi na kaɗawa. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ai ɗaya daga cikin siffan muminai ita ce lokacin da za a karanta ayoyin Ubangijinsu za su ji zukatansu na kaɗawa. Fudail bin Iyad sai ya ji zuciyar shi ta buga, ya ce gaskiya lokaci ya yi. Shi turning point nashi kenan. Sai ya fasa satar da zai yi. Yana cikin komawa kuma sai ya ji waɗansu suna cewa kada fa mu bi hanyar nan. Wani ayari ne suna tafiya, to da yake dare ne sai suka ce gaskiya mu tsaya gari ya waye. Dan in muka bi hanyar nan Fudail na nan. Ya shahara, ya yi ƙaurin suna, ya yi ƙamari sunan shi, ko ina ka ji shi ake kira. Da ya ji ya ce, "Oh ni Allah, yanzu wai ni ne zan hana bayin Allah zuwa neman falala da kuma ni'imomi na Allah Maɗaukakin sarki a doron ƙasan Allah?" Ya rinka kuka. Daga nan Fudail bin Iyad ya tashi daga inda yake, aka ce ya koma Makka, ya zama kawai shi bauta yake yi. To takun nan da ya yi, malamai suke cewa duk inda ya bi ya yi sata sai da ya yi ƙoƙari ya bi wurin ya je wani aikin alheri. Saboda me? Saboda gobe kiyama wannan wurin bayan ya ba da shaidan cewa ya yi sata a nan, zai ce kuma ya yi aikin alheri a nan. Don haka duk inda ka taka, ka san cewa ranar gobe kiyama shaida ne. Abu na biyu da zai ba da shaida dangane da rayuwarmu da ayyuka da muka yi a duniya, dukkaninmu mun yarda cewa muna da mala'iku a tattare da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratul Infitar, yake cewa wa inna alaikum lahafizin. A tattare da ku akwai hafizin, masu kiyayewa ne, kiraman katibin, masu karimci wanda ba su ƙarya. Ya'lamuna ma taf'alun, wallahi sun san duk abin da kuke yi. Duk abin da za ka yi suna nan halarce da kai. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ma ya gaya mana idh yatalaqqa al-mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id a cikin suratul Qaf. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu abin da za ka furta face akwai mala'iku suna nan halarce. Duk abin da ka furta za su rubuta. Can kuma da ya kira su kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, Allah yana gaya mana sun san duk abin da muke, abin nufi suna rubutawa. Ba ganin su muke ba. Da watakila wani ɗan Najeriya zai ce zai gwada bribing nasu, Allah ya kiyaye. Mala'iku ne ba za su karɓa ba, ba ruwansu. Shi yasa Allah ma ya kira su masu karimci ne su, kiraman katibin. Waɗanda duk tunaninka na ganin cewa za ka iya wata manuba ba za ka iya ba. Allah sai ya yanke maka hanzari. Yake cewa kiraman katibin masu karimci ne, kuma duk abin da ka aikata shi za su rubuta, ba za su ha'ince ka ba su rubuta abin da baka yi ba. Ba za kuma su tauye maka haƙƙinka na ƙin rubuta abin da ka yi na kirki ba. Saboda haka za su ba da shaida. Allah ya halicce su specifically don su yi wannan aikin ne. To ta yaya za a yi su saba ma Allah? La ya'suna Allah ma amarahum, wallahi ba su saba ma Allah a dangane da umarni da ya ba su subhanahu wa ta'ala. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah Maɗaukakin sarki ma yake gaya mana a cikin suratul Isra. Yake cewa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqi. Duk wani ɗan adam da kake gani a wuyan shi an saka mishi ta'ira. Malaman tafsiri sun yi magana kan cewa ta'ira a nan lokacin yana nufin yadda ake fahimta, yana nufin irin kamar kibiya ne da suke harbawa a da domin ganin ko akwai sa'a ko ba sa'a, mu fita ko kar mu fita, mu yi kasuwancin nan ko kar mu yi. To wasu malamai sai suke ce ana nufin ƙaddara. By extension yana nufin duk aikin da kake yi kenan. Duk wani abu da kai yana nan, yadda za mu ɗauki memory card mu sa walillahi al-mathalul a'la.
Yadda za ka ɗauki memory card ko hard disk ko kuma ka yi clouding wani message, wani abunka, datanka online, however, yadda za ka yi clouding, to kai ma kana da wata irin cloud a wuyanka. Ganta ba. Allah ya ce ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ranar gobe kiyama za a bijiro mishi littafin shi, a baza mishi, zai ganta. Me Allah zai ce mishi? Iqra kitabaka, wallahi karanta littafinka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai da kanka ka ma isa ka kanka shaida. Abinda mala'ikun nan suka rubuta ne. Ga ƙasar da muke takawa, ga mala'iku, sannan ga wannan chip ɗin misali da za mu ce da ke wuyanmu. Abu na gaba da zai shaida with regards to ayyuka da muke aikatawa a duniya, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana a wurare kusan uku ko huɗu zuwa biyar ma nake ji, in ba wai na manta ba, hafizai suna nan. Yake cewa gabanmu za su ba da shaida ranar gobe kiyama a bisa ayyuka da muke aikatawa. Domin me? Ranar tashin alkiyama Allah ya gaya mana a cikin Suratul Nur, Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Yasin, yake cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim, a ranar za mu rufe bakunansu, wa tukallimuna aydihim, hannuwansu za su yi magana, wa tashhadu arjuluhum, sannan ƙafafunsu ma za su ba da shaida, bima kanu yaksibun, a bisa duk abin da suka kasance suna aikatawa. Za a toshe bakin, saboda in an bar bakin naka za ta iya yin ƙarya, sai a hana bakin magana. Amma idan muka je Suratul Nur kuma sai mu ga inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa harasanmu ma za su yi magana. Malamai sai suke cewa kada ka yi tunanin cewa wai ya za a yi harshe ya yi magana ba tare da baki ya buɗe ba. Suke cewa Allah na iya faɗi duk abin da ya nufi, sannan kuma ba ma haka ba. Ai abin da ake nufi, wasu malaman suka ce in an ce za a rufe baki shine za a hana baki yin magana ta faɗi abin da take so, sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar za ta faɗa. Saboda haka baka isa ka yi ƙarya ba, ban isa in yi ƙarya ba. Gabanmu za su ba da shaida. A cikin Suratul Fussilat ne ko Allah yake magana kan cewa hatta fatar jikinka za ta ba da shaida. Hannu ta ce ga abin da na yi, ƙafa ta ce ga inda na kai shi, fatarka ta faɗi ga abin da aka yi da ni, harshe ya buɗe baki ya faɗi duk abin da ya faru. To ba mu isa mu guje ba. Ba wani hanzari da za mu iya bayar. Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗa mana waɗannan abubuwan ne domin me? Domin mu hankalta, mu shiga taitayin mu. Saboda an yanke mana hanzari a duniya, kai a matsayinka na musulmi duk ka san wannan. Shi yasa aka turo maka manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya zo da Alƙur'ani, shi yasa ya yi bayanin ayoyin Alƙur'ani ma hadisai. Domin a yanke hanzari. Ƙasa, mala'iku, cloud ɗin da ke wuyanka, kai kanka gabanka za su ba da shaida. Kai hatta lokaci da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta ya baka ni'ima ce, kuma wallahi ita ma za ta iya ba da shaida a kanka. Shi yasa akwai maganar Hassan al-Basri da yake cewa kulla yaumin, duk ran da ka waye gari, yau mun waye gari Juma'a, to yau da safe Juma'ar ta yi kira take cewa to ni fa sabuwar halitta ce, in ji Hassan al-Basri. Ni da kake gani sabuwar halitta ce. Sannan a bisa ayyukan da za ka yi a cikina, ni mai ba da shaida ne. Don haka ina baka shawara ka ci moriyar da za ka iya ci a cikina, domin idan na tafi ba ni ba dawowa. Minti ɗaya da ya gabata ya wuce kenan. Ko ya ba da shaida domin ka, ko ya ba da shaida a kanka. To sai ya ce wa mutum ka ci moriyar da za ka ci a cikina, domin in na tafi ba ni ba dawowa sai ranar tashin alkiyama, kuma in na dawo shaida zan ba da. Shin ba abin kama hankali ba ne yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake rantsuwa da lokaci a cikin Alƙur'ani? Idan muka duba su doron ƙasan nan, wuraren da Allah ya rantsuwa da Lokuta-lokuta, yanayin lokuta-lokuta daban-daban. Ai abu ne da ya kamata ya ja hankalinmu kan cewa abu ne mai muhimmanci. Ko mu ci moriya ko kuma ta ci moriyarmu. In mun ci moriya, ta zama mana tsira gobe kiyama. In ta ci moriyarmu kuma, na'udhu billahi, Allah ya kiyaye. To ga ƙasa, ga mala'iku, ga cloud. Na yi amfani da kalmar cloud, amma dai Allah ya ce akwai ta'ira, wuyan komo. Sannan ga gabbai, ga lokaci. To katma Allah shi kanshi shaida ne ranar gobe kiyama. Shi yasa ya siffanta kanshi ya kuma ba kanshi wasu sunaye. Sunaye waɗanda ke nuna cewa ba abin da ke kubuce mishi. Allah ya kira kanshi Al-Khabir. Allah ya kira kanshi Al-Alim. Allah ya kira kanshi Al-Basir. Allah ya kira kanshi As-Sami'. Kai, in cike muku ma, Allah ya kira kanshi Ash-Shahid. Mai ba da shaida. To wani hanzari za ka gabatar? Kamar yadda na fara da farko, muna da gardama a matsayinmu na 'yan adam. Sannan kuma muna da mantuwa. Shi yasa yana da kyau mu riƙa tunasar da juna. Kuma a matsayinmu na mutane, mantuwan nan ke sa mu faɗa ma laifuffuka. To amma sai Allah ya siffantu da waɗansu siffofi waɗanda ke nuna karɓar tuba da yafiya da afuwa. Shi yasa ya siffanta mana hatta masu imanin waɗanda suka kai ƙololuwa a imani, su kansu suna saɓa wa Allah ai. Allah ya ce mana innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru wa idza hum mubsirun. Yace innal ladhina taqaw, su waɗannan ma masu takawan, idza massahum ta'ifun minash shaitan, a lokacin da shaitan zai zo ya ɗan buge su ya sa su saba ma Allah, tadhakkaru, sai su tuna, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba su komawa ga laifuffukan, maza maza sai su manta. Ibn Kathir da ya kawo wannan ayan ma sai ya kawo kisan wani saurayi da ya zamani lokacin Sayyidina Umar. Yake cewa wannan saurayin mutum ne wanda yana da matuƙar bautan Allah maɗaukin sarki. Shi yasa Umar yake son bawan Allah. Yana hankaltan shi kusan ko da wani lokaci ya gan shi a masallaci tun asuba. Wata rana kawai sai ya ga bai gan shi ba. Abin ya bashi mamaki. Sai yake tambaya, wai shin me ya faru ne, ban ganin wannan saurayin? Kun ga shugaba yana da kyau ya riƙa la'akari da waɗanda yake mulka. Ya ce ban ganin wannan saurayin, ko lafiya? Sai suka ce Allah sarki, ai Allah ya mishi cikawa. Sai na Umar ya ce shin ba ku faɗa min ba? Ai ya ci a ce kun faɗa min, wannan mutum ai mutumin kirki ne. Sai suke ce mishi ai inda ma ka san abin da ya faru na mutuwar tashi, da za ka gane cewa lallai wannan bawan Allah bawan Allah na ƙwarai ne. Sai ke ce me ya faru? Sai ake ba shi labarin cewa ai wannan saurayin tsakanin shi da masallaci akwai gidan wata mata wacce ta yi, ta yi, ta yi ya yi zina da ita yaƙi. Tana ta bin shi, kullum ya fito sai ya fuskanci wannan matsalar. To wata rana sai shaiɗan ya ja shi. Yana ƙoƙarin shiga gidan sai ya tuna cewa laifi zai aikata. Ayan nan ta zo mishi, innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru ko wa idza hum mubsirun. Yana tuna ayar sai ya faɗi ya suma nan take. Hankalin ta ya tashi, na kashe ɗan mutane. Sai ta yi maza ta ja shi zuwa waje. Tana jan shi zuwa waje, cikin ikon Allah ya farfaɗo. Yana farfaɗowa sai ya koma gida. Ko da ya koma gida, baban shi ya gan shi a firgice. Yake ce mishi, shin lafiya? Sai yake ba shi labarin abin da ya faru. Sai ce wace aya ka karanta ka tuna? Sai ya sake karanta ayar. Yana karanta ayar sai ya faɗi ya mutu nan take. Faɗuwar da bai tashi ba kenan. Sai na Umar ya ce to lallai wannan bawan Allah na ƙwarai ne.
Shi ne ba ku faɗa mun ba? To gaskiya mu je kabarin shi, mu je makabarta, mu je kabarin shi. Suka je, ko da suka je, Sayyidina Umar bayan ya gama mishi addu'a sai yake cewa wali man khafa maqama rabbih jannatan. Duk wanda ya tuna Allah maɗaukin sarki da girman shi, ya kuma girmama shi, ya ji tsoron shi, to yana da aljannatai guda biyu. Ibn Kathir ya ce suna tsaye sai kawai suka ji murya daga cikin kabarin kan cewa ni na samu aljannatai na guda biyu. To kun ga waɗanda ke da takawan ma kenan. To mu mutane ne masu laifi. To amma daɗinta, Allah maɗaukin sarki ya siffanta kanshi da waɗansu siffofi na yafiya, na afuwa, na gafara. Don haka muna da turning point, kamar yadda na bamu labarin Fudayl bin Iyad. Da yawa daga cikin magabata suna da waɗansu rayuwa da suka yi a baya. Kamar yadda ake faɗa ne ai, wai almost every saint has a past. And every sinner, sorry, many sinners have futures. Suke cewa duk wani wanda ka gani yana bauta, yawancinsu su ma suna da wani tarihi na baya can na laifuffuka da suka yi. Sun hankalta ne. Ya ce mai laifi kuma in ka gan shi yau, kada ka yanke mishi tsammani. Shi ma ai akwai gaba, yana iya tuba. To duk laifuffukan da ka yi, waɗannan shaidun da muka lissafo, ƙasa ne, mala'iku ne, gabanka ne, wannan ƙa'ira ɗin da Allah maɗaukin sarki ya ce ya saka ne, lokaci ne, da shi kanshi Allah ne, dukka shaidan da aka yi a bisa ayyukan da muka yi, ana iya kankare mana. Abu mai sauƙi, abin da kawai ake buƙata a wajenka shine ka tuba. Ka nemi gafarar Ubangiji. Allah yana nan yana jira, ƙofar tuba tana buɗe kafin lokacin da za a zo a rufe ta, don za a rufe. To ina da tabbacin cewa zan tuba kafin a rufe? Ina da tabbacin cewa zan tuba kafin in mutu? Ba ni da wannan tabbacin. To tun da ban da shi, me zai hana in tuba yanzu? Da ka tuba sai a kankare maka gaba ɗaya laifuffuka. Shin ba mu da labarin da Imam Muslim ya kawo ne a cikin hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya shahara na mutumin da ya kashe mutum 99, ya haɗa ma da wani ya zama 100, wani mai bauta? Me ya faru? Da yake ya tuba, tuban gaskiya, tuban ƙwarai, me ya faru da shi? Allah maɗaukin sarki tun a nan duniya ya karantar da mu ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam irin mu'jiza da Allah maɗaukin sarki, ko karama zan ce, da Allah maɗaukin sarki ya ma wannan bawan Allah. Mala'iku ne suka zo suna gardama, mala'ikun azaba da mala'ikun rahama. Na azaba suka ce ya kashe mutum 100, don haka namu ne. Na rahama kuma suka ce ai ya tuba, don haka namu ne. Aka ta daga dai tsakanin mala'iku. Sai wani mala'ika ya zo, Allah maɗaukin sarki ya aiko shi. Ya zo shi kuma ya settling dispute ɗin. Ya ce ai abin da za ku yi abu mai sauƙi ne. Kawai ku auna, tun da tafiya yake ya bar garin da yake zai je ya tuba, ko ya tuba ya ɗau hanya. Ku auna ku gani ina ya fi kusa, garin da zai je ko garin da ya baro ya aikata laifuffuka. Malamai suka ce ai bai jima ma da fita daga garin da ya aikata laifuffukan ba. Amma da yake ya tuba, kuma tuban shi na ingantacciyar tuba ce, sai Allah maɗaukin sarki ya nesanta garin da ya baro, sannan ya kusanto da garin da yake ƙoƙarin zuwa. Domin me? Domin tuba. Karuwa wanda take sayar da jikinta, take zina, aikin alheri ta yi guda ɗaya da yake da niyya mai kyau, Allah maɗaukin sarki ya yafe mata zunubanta. Mutum nawa ne muke da labarin suna da tarihi mummuna a baya, ko da suka canza kuma sai gashi kaga sun yi kyakkyawan ƙarshe? Wannan yana nuna mana cewa Allah ya karɓi tubansu kenan. Ya Waɗancan laifuka. To me zai hana mu ma mu tuba kafin lokacin? Me zai hana mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki? Me zai hana mu yawaita tintintinin cewa akwai shaidu da za a bayyana ranar tashin alkiyama? Yadda na kawo ayar nan da farko, ayar da malamai suke cewa ita ce ayar ƙarshe, wallahi hakan take. Ba wanda za a zalunta, saboda Allah ba azzalimi ba ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ubangijinka wallahi ba azzalimi ba ne ga bayin shi. Duk abin da ka gani ranar gobe kiyama, wallahi hakan take. Kai wasu ma ana yafe mana. Irin kalle-kalle da mutum yake, irin sauraron abubuwa da mutum yake, waɗansu su ayyukan alheri da kake su suke kankare maka. Shi yasa annabi ma ya gaya mana badiru bil a'mal, wallahi ku yi gaggawa ku yawaita ayyukan kirki tun kafin fitintunu su zo. Fitina za ta zo yadda ka ga dare yanzu, mun dare muke ko baka san yadda aka yi hasken ya wuce ba, sai ga dare, sai ga duhu. Ya ce to haka fitintunu za su zo, wadda har za ka ga mutum an wayi gari da shi musulmi, amma ko da za a yi yammaci, wa yumsi kafiran, inji sallallahu alaihi wasallam. Ce ko da za a kai yammaci ya zama kafiri. Wa yumsi mu'minan, za a wuni da shi har a kai yammaci mumini ne, wa yusbihu kafiran, amma ko da za a wayi gari ya kafirce. Kada fa mu yi tunanin wai wasu manyan abubuwa ne suke sa mutum ma ya kafirta. ‘Yan ƙananun abubuwa da mutum bai ɗauke su a matsayin komai ba, wallahi suna iya sa mutum ya kafirta. Musamman yanzu lokacin da ake ƙoƙarin siyasa. Wani yana iya kashe mutum saboda ya kai matsayin da yake so. Wani zai ce a'a, ai ba mutum ba ne, dabba aka ce in yanka da sunan wani aljani, shikenan mutum ya kafirce, shikenan. To mu yawaita ayyukan kirki, sannan kuma mu hakaito cewa ranar gobe kiyama fa wallahi duk abin da ka aikata, duk abin da na aikata, Allah zai bijiro mana su. A nan ne waɗanda insha Allah ina sa ran gabaki ɗayanmu suka yi aikin kirki za ka ji suna ha umu qara'u kitabiya, ga littafin mu nan ku karanta, mun aikata aikin kirki. Su kuma waɗancan mutanen banza fa, wa wudi alkitab, Allah ya ce a cikin suratul Fussilat bayan ya kawo cewa fatan jiki ma za ta ba da shaida. Wa wudi alkitab, za ga an bijiro da littafi. Wa taral mujrimina, za ka ga mujrimai ɗan banza waɗanda sabo kawai suke aikatawa. Za su riƙe cewa me kai cuna, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan. Ba abin da littafin nan ya bari, bai bar babba ba, bai bar ƙarami ba, illa ahsaha, face sai gashi nan dai ya kawo. Wa wajadu ma amilu hadira, nan ne za a bijirar musu da dukkan ayyukan da suka aikata. Suna da na sani, sai kaga suna ɓoye littafin, ba su so kowa ya gani, saboda sun san cewa makoma ce mummuna. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa yau ranar aiki ne in kana raye, ranar aiki, gobe kuma ranar hisabi ne. Don haka ranar hisabi ba aiki sai hisabi, ranar aiki kuma ba hisabi sai aiki. To ka yi aikin nan, mu huɓɓasa. An tambayi wannan malamin mai hikima Luqman, wanda Allah ya saukar da sura sukutun da guda da sunan shi. Aka tambaye shi, shin wai ya kake gani ya kamata in rayu a duniya with regards to ayyukan da zan yi? Sai ce shawara ɗaya zan baka. Ka yi aiki a duniya daidai gwargwadon shekarun da za ka yi a duniya. Sannan ka yi aikin lahira daidai gwargwadon shekarun da za ka yi a lahira. Shekaru nawa za mu yi a duniya? Shekaru nawa za mu yi? 60, 70. Mu je ka samu 150. Yanzu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya mishi rahama, shekaran shi nawa a ƙasa? Sama da 200. Annabinka Annabin tsira sallallahu alaihi wasallam shekarar shi nawa a ƙasa? 1000 har da ‘yan kai. Ba je kiyama ba kenan fa. Ita kuma har abada ne. To sai yake ba da shawara, yake ce ka nemi duniya daidai gwargwadon shekarun da za ka yi a cikinta, ka kuma nemi lahirarka daidai gwargwadon shekarun da za ka yi a cikinta. To tunda mun san cewa ba ta da iyaka, duniyar kuma tana da iyaka, kada mu mayar da duniyar gida. Ga gida can, wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Allah ya ce mana wancan gidan ita ce gidan ƙwarai fa. Ita ce gidan dawwama. Yanzu dan Allah ba za ka ɗauki wannan wawa ba wanda yana tafiya zai je wani gari, mota ta lalace, sai ya kama ya gina gida ya komi ya furnishin gidan kawai dan ya jira a gyara mota. To da yawa daga cikin mutane haka muke. Duniya gada ce, dan me za ka zo kana gini akan gada? An tambayi ɗaya daga cikin magabata, wai shin me yasa muke tsoron mutuwa ne? Sai ce ai dalilin shi ne kun rusa gidanku na can domin ƙoƙarin gina gidanku na nan. To kun gama gina gidan na nan, kuna tsoron ku bar gidan da kuka gina zuwa gidan da kuka rusa. To ya ku ƴan uwa, mu san muna da shi. Duk abin da muka yi, wallahi ranar gobe kiyama haka Allah zai bijiro mana da su. Kuma da kanmu za mu karanta, kuma ba mu isa mu ja ba saboda tabbas mun aikata. To tun yanzu ya kamata mu shirya ma gobe. Mu shirya karanta littafin namu ta hanyar ayyukan kirki wanda muka yi a baya na banza, mu nemi yafiya a wajen Allah, mu tuba zuwa gare shi, sai Allah maɗaukin sarki ya yafe mana, sai mu karanta littafin mu ya zama mu ne waɗanda za mu riƙa nuna littafin mu ma a karanta. Ina roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya sa aljanna ita ce makomar mu. Da wannan nake ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.